أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وبه نستعين ولا عدوان إلا على الظالمين. Cikin karatunmu na littafin Muwatta ta Imam Malik, muna cikin Kitabul Buyu, littafin da ke magana kan kasuwanci. In ba manta ba, ɗazu muna cikin babu jami'i bai ibba, babin da ya tattare magana akan wato cinikin abinci. Za mu tashi inda yake cewa qala Malik wa zalika anna qala Malik. Duk gama tsaya kun. Qala Malik, Imam Malik ya ce wa mimma yushbihu zalika, daga cikin abin da ke kama da wannan shine wa mimma yushbihu zalik, daga cikin abin da ke kama da wannan, daga cikin abin da ke kama da mi, kuna ji, daga cikin abin da ke kama da aka ce babu laifi a yi cinikin abba mu qabala ay yustawfa, abinci kafin a taba shi, a yi bai'u sharika ko da tauliya da kuma me da kuma iqala. Kun ga diya halatta ai mi bai ba mi qabala ay yustawfa li sababin man, me yasa? Saboda anzaluhu manzilatul ma'ruf, saboda ma'rufi ne, haka ne? To sannan kuma aka ce ya halatta, in ba ku manta ba, ya halatta mutum ya bayar da zina, na ba mutum zinari kamar 9.5 nuqas ko ya bani shi kuma nawa 10 in ya zo biya ni, ya halatta ko? Tunda ba sharaɗi muka sa ba, ba wai kasuwanci muka yi ba, shi zo karɓa. An gane? Duk wannan abubuwa ne wanda zaki gansa kamar akwai riba, to amma musulunci sai mi sai ya sauƙaƙa saboda me babi na ma'ruf ko. To shine qala Malik, Imam Malik, to min ma yashbihu zalik, daga cikin abin da ke kama da wannan abu ne wanda zaki gan shi kamar haramun, amma sai aka halatta shi saboda babi ne na ma'rufi. Anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ayyuka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam naha an bai'il muzabana, ya ne yin cinikin muzabana, wa alkasa fi bai'il araya, amma sai rangwame a cikin cinikin araya. Idan ku kalli muzabana da al'araya kusan duk menene, duk kusan abu ɗaya ne ko? Domin cewa muzabana shine bai'u ta'ami fi sumbulihi, yin cinikin abinci da wanda yake cikin zangarniya, cikin abin da mai da kuma wanda yake mai wato kail, wanda yake a aure, shine mai muzabana ko. To amma al'araya fa, sai ya ce muku inda tafsirin Malikiya, duk da malamai da yawa sun yi tafsirin al'araya, amma su Malikiya suke tafsirin sa shine na ba wa mutum misali bishiyar dabino, ka ya fito lafiya, na ce ka je ka dinga cin, ka zo ka dinga tsinkar wannan bishiyar dabinon kana ci, sai na ga zai takura min, sai na ce kai wannan kyautar da nema ta bishiyar dabinon nan, kyautar da nema ta bishiyar dabinon nan, to a auna ta a gani dabinon da na baka baki ɗaya zai kwano nawa idan za a baka a matsayin me, a matsayin ɗanye ko a matsayin ɗanye, kai a matsayin bushashe, sai mu auna sai na baka bushashe. Ai a nan kamar an yi wannan, kamar an yi ciniki ne ko? Amma me yasa aka halatta? Saboda me? Al-ma'ruf ne. An gane? Al-ma'ruf ne, al-ma'ruf ne. To shine ce daga cikin abin da ke kama da wannan, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ayyuka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam naha an bai'il muzabana, ya na cinikin muzabana, wa alkasa fi bai'il araya, annan yayi rangwame akan cinikin araya bi karsi ha min tam, da kirdayancin rabino. Wa inna ma furiqa baina zalika, sai dai kadai bambanci tsakanin wannan, anna bai'ul muzabana, cewa shi bai'ul muzabana bai'un ala wajhil mukayatha, ciniki ne abu sami neman cin riba, shine al mukayatha, wa tijara da kuma kasuwanci. Wa anna bai'il araya, amma shi cinikin araya ala wajhil ma'ruf, abu sa fuska ce ta me, ta kyautatawa, la mukayasatu fi, babu neman cin riba ce ko? Ai ba riba kake nema ga mutum ba, ma'arufi kake. To kun ga shine bambanci tsakanin wancan da wannan kenan. An gane? To kuma haka ne duk lokacin da aka yi rukusa a cikin shari'a, da sai ga wani abin idan kika kalle shi akwai haramun, to amma saboda rahusa ga jama'a sai kiga an halatta shi. Ya fita wannan? Qala Malik, Imam Malik ya ce wala yanbaghi, ya ce baya halatta a yashtari rajulan ta'aman, mutum ya sai abinci bi rubu'in da 1 over 4 aw sulusun ko 1 over 3 aw kusuran min dirham, ko kuma wani ɓangare na dirhami, Ala ayyu bi zalika ta'aman ila ajalin, akan a bashi abinci zuwa wani lokaci. Wala ba su, amma babu laifi ayyabta ar-rajulu ta'aman, mutum ya sai abinci bi kasrin min dirham, da wani yanki na dirhami, ila ajalin, zuwa wani lokaci, sun mayu ba dirhaman, sai kuma ya ba dirhami, wa ya akhudhu mimma baqiya lahu min dirhami sil'atin min sila, sai ya karɓa da wannan dirhamin nasa wata haja daga cikin hajoji. Ya annahu aqal ƙasar alladhi alayhi fiddatun, domin cewa shi ya ba da wani yanki na azurfarsa, wa kada bi baqiyati dirhami sil'atan, inda ya karɓa da sauran, wato sauran dirhamin, sai ya karbo ta haja. Fa hadha la ba'sa, wannan babu laifi. Qala Malik, Imam Malik ce, zan fahimta don magana yake ce bazawara kamun zan wuce ban yi fassarar ba ne. Qala Malik, Imam Malik ya ce wala yanbaghi, baya halatta, ay yashtari rajulan ta'aman, mutum ya sai abinci, bi rubu'in, da 1 over 4, au sulusin, ko 1 over 3, au kusuran min dirham, ko wani rabi na dirhami, ala ayyu ba bi zalika ta'aman ila ajalin, akan cewa za a bashi abinci zuwa wani lokaci. Abin nufi, ni abin nufi misali, ni ne wajen Mala Halifa, sai na bashi dirhami ɗaya akan zai bani abinci. Kaddara cewa dirhami ɗayan nan zai sai min abinci kwano 4. Wane kwano 4 da dirhami ɗayan, kaddara zai sai kwano 4. Sai na ce mai, to ba ni kwano ɗaya ko ba ni kwano 2. Saura kwano kenan? Saura kwano kenan? Eh, biyu. Sai ya ce mai, to kwano biyun zan karɓa nan da ƙarshen wata. An gane? Sai Imam Malik ce baya halatta, baya halatta. Shine wala yan bagi ayyastari rajulan ta'aman bi rubu'in aw sulusin aw qusurin min dirham. Baya halatta mutum ya sai abinci da 1 over 4 na wannan kuɗin nasa, aw sulusin ko 1 over 3 na wannan kuɗin nasa, aw kisran min dirham, ko kuma wani yanke dirhami, ala Ayyub ba bi zalika ta'aman ila ajal, akan cewa zai bashi abinci zuwa wani lokaci. Ka sai abinci, an gane, ka ba da kuɗin kwano 4, ka ce za ka karɓi kwano 2 yanzu, nan gaba, nan da ƙarshen wata za ka karɓi kwano 2. Bai halatta. An gane? Ko gane ba? Bai halatta. Eh, ba shi halatta. Eh, ko ke da Baya halatta.
Bai dace ba ko kuma baya.
In kika ji Imam Malik ya ce wala yan bagi, baya halatta kenan. Baya halatta.
Ko baya dace.
Ba shi halatta.
Yanzu mara Idan mutum yana gudu matarsa za ta masa almubazzaranci.
Eh. Eh.
Ba zai iya ɗan karɓan wani abin ya kai mata ba in ya daidaici haka da fara.
Ya ɓoye a wani wajen. Imam Malik ya ce baya halatta, ba inda za ka je ka ɓoye.
Wani yake kuma ai ruwa zai koya. A wannan ruwa za ki koya maza, wallahi wallahi ruwa. Ya kawo ina ruwan shi ajiye in mata karan me a cikin ajiye wani. Me amfani sa dama bai kawo an ci shi ne. Aikin da yake shi ne magana.
An gane? A kuna ji? Idan ko bi cinikin, kuna ji? Idan ko bi cinikin, za ku ga akwai riban nasiya. Akwai riban nasiya. Me ce riban nasiya? Eh? Shi fa Imam Malik, kuna ji? Kaifin tunani ne shi ba na wasa ba. Abinda duk wata dabara da mutum zai, duk inda riba take, duk inda riba ta makale, an gane, sai ya zuƙo ta. Akwai riban nasiya a cikin ciniki. Eh, akwai riban nasiya. Akwai riban nasiya. Ba wasu da suna cewa a cikin wannan cinikin akwai a siyan abinci kafin mutum ya riƙe, amma ba ita bace ba, riban nasiya ce. An gane? Ba za ku ji sai ce wala ba'sa, amma babu laifi ayyabta ar-rajulu ta'aman, mutum ya sai abinci bi kasarin min dirham, da wani yanki ya dirhami, ila ajalin, zuwa wani lokaci. Ya ba da dirhami, ya ce a bashi abinci rabin kwano, sun mayu ba dirhaman, sai a bashi dirhamin, wai ukadu bima baqiya lahu min dirhami silatan min sila, sai ya sai wata haja na kasuwanci. An gane? Da annahu aqal ƙasar alladhi alayhi fiddatun wa kana bi baqiyati dirhami silatan, domin ya ba da wannan wato azurfa, ya karɓa da dirhamin sa wata haja. Fa hada la basa. Idan haja ce, idan wani abin ne ba abinci ba, to ya halatta kai wannan. Amma idan abinci ne, baya halatta kenan. Shine abin da ke nufi. Kun gane? Eh, oh, gane ba.
Abinci baya halatta ka bayar ka ce daga baya a baka wannan, a baka kwano. Eh, sai dai wani abu ba abinci ba. An gane? Saboda abinci riban nasiya tana shiga cikin, za a samu riban nasiya. Riban nasiya. Riban nasiya. Duk abin da musulunci, duk abin da za a kawo wani tashin wannan ɗin shine abin da ba a so. Sannan kuma za a iya samu ka bayar da rabin kwanon kuma kafin ka dawo abincin ya ƙara tashi. Masara ka bayar a baka kwano ɗaya a yau tana 1000. Ba ku ji kullum sai an faɗi kasuwa abinci ba? A rediyo in kuna jin labari kullum za a faɗa yau abinci yayi kaza, yau abinci yayi sama, yau yayi ƙasa, yau yayi kaza. To za ka iya bayarwa nan da wata ɗaya kace ko? Nan da wata ɗaya ka ba da kaza ya koma kaza. Kai cewa za ka yi sai an baka abinci, shi kuma zai ce zai baka kuɗin yanzu. Na Allah, to irin wannan da za a iya samu Allah. Amma in haja ce zai wuya ta irin wannan canjin. Abinci ne ko da yaushe, saboda shi abu ne wanda kowa yana idan sai yana kansa, ko ido yana kai, to shi sa kullum yake canzawa. Amma irin abubuwa wanda ido baya kai sai ya canza ma baka sani ba. Amma kun ga shi
Karɓar bashin zuwa ƙarshen wata na kayan abinci ba suke so.
Eh?
Masu karɓar bashin
A ni ban ce miki wannan ba.
Ni kawai tambayar.
Ban ce miki wannan ba. Ban ce miki wannan ba. Mutum ya karɓi bashi na abinci ya ce zai ba da me? Zai baya, wannan ai ba laifi ba ne ba. Ai ba zai zama laifi ba. Ina riba za ta shiga ciki. Baya ba ta shiga. Shi ma na gaya muku wannan illar da yasa yana ba wai fa saboda wancan illar ba. Kun gane? Wannan illar idan ku duba akwai riban nasiya. Kawai ban tsaya na yi taƙiƙi sosai ba ne kafin na fito muku da riban nasiya. Kuma ba na son na walar da kaina na canza ƙwaƙwalwa ta yanzu. Amma riban nasiya ce illar. Amma Allah kai mu gobe in ban manta ba na gaya muku ina riban nasiya take. Shine wala yan baki ayyashtari rajulan daman. An gane? Saboda me? Imam Malik na gaya muku duk inda riba take, duk inda wani abu yake na wayo, duk ya bugo shi. Yasa idan mutum ya tsaya kan ciki kitabul biyu da kyau da kyau da kyau, to duk wani nau'i na kasuwanci inda zai zo za a samu matsala, za a gan shi insha Allah rabbi ina cikin kitabul muwadda. Duk wani kasuwanci da aka a gama kwane-kwanensa in za ki zuwa cikin kitabul muwadda. Saboda karatu da yawa shi ke ba da me zurfin tunani a cikin abu. Abinda ba za ka iya, abin da ba za mutum ba lallai ki kawo za a yi hukunci a cikinsa ba, sai ki ga mutum yayi. Ana ba da labari akwai yanzu misali da tambaye ku, idan mutane suka haɗu sun kai su 10 suka kashe mutum ɗaya, me hukuncin su? Eh? Eh? Za a kashe su, za a kashe su. Ko? Yawwa. To akwai a wani ƙauye, mutanen ƙauyen duk jara ko ne. Mutum ɗaya ne malami, shi ma alari kawai ya karanta. Alari kawai ya karanta. Aka zo aka kashe, aka zo aka kashe, aka kashe wani mutum, mutane suka yi taron dangi suka kashe wani mutum. Mutane ba san me hukunci ba, ya za a yi? Su dai aran suna ji tunda dai taruwa aka yi, to za a zaɓi mutum ɗaya ne a ciki wanda aka tsana a kashe shi. Kuma suna ganin idan aka ce za a kashe su baki ɗaya kamar tashin hankali ne akan mutum ɗaya kashe mutum 10. Ko sai wannan in ba mai fiƙo ba ai ba zai iya ganewa ba. To kuma gashi malamin alari yayi, kuma sun san dai alari babu wannan hukuncin. To yanzu ya za a yi kenan? Sai aka ce a je a samu malam. Tunda dai ba tunda dai a mai ido ɗaya a garin makafi menene shi? Sarki ne shi, ko? Aka ce a je a samu malam, aka samu malam. Aka ce mene ga abin da ya faru. An kashe wani kuma mutane ne suke taron dangi wajen su 10 suka kashe shi. Me hukuncinsa? Ya ce ai ya san hukuncin ya zo, wannan hukuncin ya zo a cikin alari. Aka ce ta ina? Ya ce fasalun, fasali. Ya ce idza ta ayyanatin najasati. Ya ce idan najasa ta bayyana, gusula mahalliha, a wanke iya inda ta bayyana. Ya ce wa in tabasat, amma idan ta yadu, ya ce gusulan saubu kullau, kawai a wanke tufafin baki ɗaya. Da Allah bai ƙoƙari ba? Eh? Saboda kaifin tunanin ilimin yayi albarka a cikin nan ya zano hukunci. Amma ka je aka tambaya aka ce haka ne hukuncin. Kawai dai istidlalin da ya kuma shi ne kai ya sake. Kai ya sake, saboda in ya je sake a wani wajen kuma za a iya samun matsala kenan. Qala Malik, Imam Malik ya ce Wala ba su ayyada an rajulu inda rajulu dirhaman. Yace babu laifi. Wala yanbaghi an yashtari rajulan ta'amun. Yace baya dacewa, haka kuke so a ce ko? Baya dacewa an yashtari rajulan ta'aman, mutum ya sai abinci bi rubu'in na 1 over 4 aw sulusun ko 1 over 3 aw khusira min dirhamin, ko kuma wani yanke dirhami, ala ayyubi bi zalika ta'aman ila ajalin, akan cewa a bashi abincin nan zuwa wani lokaci, ya ba da kuɗi na dirhami ya karɓi 1/4 ko 1/3 na wannan kuɗin nasa, ko dai wani rabi na kuɗin nasa, akan cewa zai karɓi abinci zuwa wani lokacin. Wala ya ce me wannan baya dacewa. Yace wala ba su, amma babu laifi ayyabta ar-rajulu ta'aman, mutum ya sai abinci bi kasarin min dirham, da wani yanki ya dirhami, ila ajalin zuwa wani lokaci, sun mayu ba dirhaman, sai a bashi dirhaminsa, wa yukhadhu bima baqiya lahu min dirhami, sai ya karɓa da abin da ya saura dirhaminsa, ragowar canjin sa ya karɓa, sil'atun min sila, wata haja daga cikin hajoji, ba abinci ba kenan. Ya annahu aba al-kasaru alladhi alayhi fiddatun, domin cewa shi ya bayar da kai ada to ya bayar da yankin dirhamin da yake wajensa, wa kana bi baqiyati dirhami salatan, ya karɓa daga sauran dirhamin sa, ya karɓa haja. Fa hada la ba'su bi, to wannan babu laifi. Kun gane ai ko? Eh, ko wala ne? Ba wala. Qala Malik, Imam Malik ya ce wala ba'sa ayyada ar-rajulu inda ar-rajuli dirhaman thumma ya'khudhu minhu bi rub'in aw bi sulusin aw bi qusrin ma'lumi silatin ma'luma. Babu laifi ayyada ar-rajulu inda ar-rajuli dirhaman, mutum ya ba mutum wani dirhami, ya ajiye mutum wani dirhami, thumma ya'khudhu minhu bi rubu'in aw bi sulusin, sai ya karɓi rubu'i ko sulusi, aw bi kasrin ma'lum, ko wani yanki sananne, sil'atun ma'luma, wata mai haja sananniya. Fa idza lam yakun fi dhalika si'run ma'lum, ya ce to kun ga tunda wannan ba abinci ba ne, ya me ya halatta kenan ko shine ya ce fa idza lam yakun fi dhalika si'run ma'lum, amma idan babu wani farashi sananne, wa qala rajul, sai mutumin ya ce akhudhu minka bi si'ri kulli yawmin, misali ya ce ga dirhami nan na baka, ga dirhami nan na baka, amma idan na tashi karɓar, zan karɓi wannan abin naka da me zamu misali, zan karɓi wannan littafin guda ɗaya, amma duk sanda na tashi karɓar wannan littafin, duk sanda na tashi karɓar da sauran kuɗi na, zan dinga karɓa ne a me, a farashin da yake yau, a farashin da yake a ranar da zan zo karɓa. An gane? Kun gane? Tunda zai iya tashi ai ko? To sai Imam Malik ya ce fa hadha la yahillu, wannan bai halatta ba, li'annahu gararu, domin cewa garari ne, ya qillu marratan wa yaksuru marratan, wata nan yayi yawa, wata nan yayi kaɗan, walam yaftariqa ala bai'in ma'lum, ko ba su rabu akan ciniki wanda yake sananne ba. An gane? Saboda in karuwa ya mai cinikin zai ji daɗi ko zai ji daɗi, shi kuma wancan zai ji haushi. Idan kuma raguwa ya mai cinikin wancan zai ji haushi, wannan zai ji daɗi. To an samu dai akwai garari, kuma ba su haɗa kan bai'un ma'lum ba, ciniki wanda yake sananne. Ya fita ko sai maimaita? Shine qala Malik wala ba su ayyada an rajulu inda rajulu dirhaman, babu laifi mutum ya ajiye wa ya sanya wa wani mutum dirhami, ya ba shi dirhami, summa ya akhudhu minhu bi rubu'in aw bi sulusin aw bi kasarin ma'lumin silatin ma'luma, sannan ya karɓa abu 1/4 na wannan kuɗin dirhamin, ko 1/3 na wannan kuɗin dirhamin, ko wani yanki sananne, ya karɓi wata haja sananniya. Fa idza lam yakun fi zalika si'run ma'lum, idan bai kasance ba an yi farashi sananne, wa qala rajul, sai mutumin ya ce akhudhu minka bi si'ri kulli yawmin, zan karɓa a wajenka da farashin kowace rana. Fa hadha la yahillu, to wannan bai halatta ba, li'annahu gararun, domin cewa garari ne, yaqillu marratan wa yaksuru marratan, wata nan ya karanci, wata nan ya yawa. Walam yaftariqa ala bai'in ma'lumin, Wato ba su rabu ba akan mi, akan ciniki wanda yake sananne. Qala Malik, Imam Malik ya ce, man ba ba'aman jidafan, wanda ya sai abinci tsibi, man ba wanda ya sai da abinci tsibi. Qala Malik, Imam Malik ya ce, man ba ba'aman jidafan, wanda ya sayar da abinci tsibi, shine man ba ba'aman jidafan, wanda ya sayar da abinci tsibi, walam yastasni minhu shay'an, bai togace komai a ciki ba. Summa badalahu, sai ya bayyana a gare shi ay yashtari minhu shay'an, yana so ya sai wani abu a cikin wannan abincin, fa innahu la yasluhu ay yashtari minhu shay'an, baya halatta ya sai wani abu a ciki illa ma kana yajuzu lahu ay yastasniya minhu, sai dai abin da ya halatta a gare shi ya togace a ciki. Wa zalika sulus fa ma dunahu, wannan kuwa shine 1/3 ko ƙasa da haka. Fa in zada ala sulusi, idan kuma ya ƙare akan sulusi, sara zalika ila al-muzabana, to wannan zai tafi zuwa bai'ul muzabana, wa ila ma yukra, kuma abin da aka karanta. Fala yanbaghi lahu, baya halatta a gare shi ay yashtari minu shay'an, ya sai wani abu illa ma ya sai wani abu illa ma kana yajuzu lahu ay yastasni minu, sai abin da ya halatta a togace. Wala yajuzu lahu ay yastasni minu, idan baya halatta a togace wani abu illa sulusi, sai dai abin da ke 1/3, amma dunahu ko ƙasa da haka. Wa hadha al-amru alladhi la ikhtilafa fi indana, wannan shi al'amari wanda babu saɓani a wajen mu. Qala Malik, Imam Malik ya ce, amman ba ba'aman, wanda ya sai da abinci jidafan tsibi, ni ne ina da tsibin abinci sai na sai da shi, an gane, na siyarwa da Malam Halifa shi, walam yastasni min shay'an, ban yi togaciya ba, ban ce ban da nan ɓangaren ba, ban ce mai gaba ɗaya abincin nan ban da nan ɓangaren ba. To summa badala wa ayyastare minu shay'an, sai kuma ya bayyana a gare ni ya fa kamata wannan abincin da na siyan mai, ya kamata ni ma na siya wani abu a cikin wannan abincin, bai kamata na siyan mai baki ɗaya ba. To fa innahu la yasluhu lahu, to baya halatta gare ni, baya halatta bayan na siyan mai na zo ce to ban da ɗan nan ɓangaren. Fa innahu la yasluhu ay yashtari min shay'an, baya halatta na siya wani abu na ce to dan Allah inda na siyan ma siyan mun dan wannan ɓangaren, illa ma kana yajuzu lahu ay yastasniyahu minhu, sai dai abin da ya inganta ya halatta a togace din, wa zalika sulus ma dunahu, abin da bai kai 1/3 ba, an gane. Wato misali abin da yake nufi a nan wajen shine, haka da fitowa an lafiya, na ba shi, na siyan mai da abinci, sai na ga ya kamata ni ma fa na siya abincin nan, to baya halatta na ce da Allah raba abincin nan rabi ka siyan min rabi, an gane. Tun da na siyan ma ni ma da Allah yanzu ka ga sai na siyan ma, kuma sai nake tunanin cewa ashe fa ni ma zan yi amfani da wannan abincin, da Allah siyan min da rabi na cikin abincin nan, to baya halatta, domin ana wannan cinikin, an gane, zai koma zuwa wato bai'ul muzabana. Ta ina zai koma zuwa bai'ul muzabana? Na?
Bayan ka siyar sai ka ce.
Eh, sai ya ce min dan siyan min da rabi, na siyan mai da shinkafa, bayan na siyan mai sai ta kai ya fa bani da shinkafa, kuma nan da ƙarshen watan nan kila ta ƙara ƙaruwa, bai kamata na siyan baki ɗaya ba, sai ce dan siyan min da rabi, an gane, sai ce biya halatta ba, an gane, saboda zai iya zamtowa bai'ul muzabana. Sai dai idan misali abin da ya ce siyan min bai fi 1/3 ba, an gane, idan ka kasa abin ɗaya, biyu, uku, na ce to siyan min da ɓangare na farkon nan, to shi wannan ya inganta, saboda me? Rangwamen da aka yi cikin me, cikin cinikin muzabana, bai kar siya ko kada ya wuce wannan, saboda shi a wajen Imam Malik da abin da aka yi rangwame, to me ƙarancin rangwame shine sulusi. Tun daga wancan hadisin wasiya a sulusu wa sulusu kasir, daga sulusi zuwa ƙasa kenan, shine abin da ke nufi, kun gane? To shine wa man ba ba'aman jizafan, wanda ya sayar da abinci tsibi, walam yastasni minu shay'an, bai togace komai ba asali lokacin da ya sayar, summa badalahu, sai kuma ya bayyana a gare shi ay yashtari minhu shay'an, sai wani abu daga cikin wannan abincin, fa innahu la yaflu lahu, to baya inganta a gare shi ay yashtari minhu shay'an, sai wani abu illa ma kana yajuzu lahu ay yastasniyahu minhu, sai dai abin da ya inganta a gare shi a togace din, wa zalika sulusi kama dunahu, domin shine sulusi, shine ko sulusi ko sama ko ƙasa da haka. Fa in zada ala sulusi, idan ya ƙara akan sulusi, to sara zalika ila al-muzabana, zai tafi zuwa muzabana. Aka tambaye ki ina zai kuma muzabana, zai ki shawala kafin ki kawo. Wa ila ma yukra, sannan kuma abin da aka kyamata. Fala yanbaghi lahu, ya ce baya halatta gare shi ay yashtari minu shay'an, ya sai wani abu daga cikin wannan, illa ma kana yajuzu lahu ay yastasni minu, sai abin da ya inganta a togace.
Shine 1 over 3. Wala yajuzu law ay yastasne minhu, ba kuma ya inganta a togace wani abu illa thuluth, sai 1 over 3 fa ma dunahu, ko sama da mi ko kasa da haka. Wa hadha al-amru alladhi la ikhtilafa fihi indana, wannan shine al'amari wanda babu saɓani a wajen mu. Babu al-hukratu wat tarabbus, babun da ke magana kan al-hukra. Ban kwana muke da wannan da bai'u bar, an gane, shine al-hukra da shi ya rufe wato cinikin abinci. Shine babu al-hukratu wat tarabbus, babun da ke magana kan al-hukra shine ɓoye abinci, wat tarabbus da kuma kayi sauraro, ka sai abinci domin kai sauraron tashin farashinsa. To me hukuncin al-hukra? Ya halatta mutum ya sai abinci ya ɓoye saboda ya tsada ya siyar? Eh, ina tambayar ku, ya halatta mutum ya sai abinci ya ɓoye saboda ya tsada ya siyar? Eh, eh, ne me? In sana'a ce ba sana'a ce ne, mai sai da abinci ne shi.
Shi ka jira sai abinci ne sana'arsa.
Eh.
Ko kuma sana'ar da ce ya tsada.
A sana'a wanda ba wanda nake yi ba, sana'a su ne sai da abinci. In sana'a ce sai tsada, dama akwai wanda zai so ba don yi tsada ya siyar ba. Eh, wala wala ba Allah ne ke buƙata. Eh.
Musamman ba ake
To ai shi ne kasuwanci. Ai in na sai abu so nake tsada. Zaki so abu kina so ya ara ne?
Ai ya halatta ki ya ci
Ba abinci Aka waken suya, dawa, masara,
Me hukuncin alhukura, ɓoye abinci in yi tsada mutum ya siyar? Eh?
Shi ne ta ce kadara ne aka abinci.
Abinci ba kadara wace? Abinci kadara ce mana. Sai dai kawai shi ana mai hukunci ne ba irin kadara ta wannan ba ta wancan. An gane hukuncin alhukura? Babu laifin mutum ya sai abinci misali ya ɓoye shi idan musamman in sana'a su ce saboda ya tsada ya siya, babu laifi. Ba sana'a ba sai ba, daman mutum zai sai abinci ne yana so ya siyar ya waɗi ya asara, ai bai so haka ba. Amma me aka hana? Me aka hana? Misali ana tsadar abinci, ana tsadar abinci, sai mutum ya je ya siyo abincin wanda ya fi ƙarfin wannan ɗinsa, wanda ya fi ƙarfin buƙatarsa, ya zo ya ɓoye shi don farashi, don abinci ya tsada. Wannan ne aka hana. An gane? Amma dan misali ba tsada abinci ake ba, kamar yanzu sai ya je na siyo abinci, in na siya ma da Allah ana ta cewa abinci sai karewa yake, zai ma iya karewa da ni ko za ta iya waɗuwa da ni. To irin wannan ba laifi. Idan ka ji labarin zai tsada sai ka tsaya ya tsadar sai ka siya. An gane? Kasuwanci ne. Amma matsalar yana cikin tsada sai ka siya wanda ya fi buƙatar ka sai ka ɓoye shi, mutane su shiga yunwa. An gane? To shine ba halatta. Amma mutum manomi ne fa, duk ya ce ga dama kawai ma yi abin da ya ga dama, inda shi ya noma, kowa ya ce ba ku je kun yi noman ba. In manomi ne ya halatta ana tsadan ma ya ƙi fitowa da shi. In an yi magana ya ce ni kanin bari ne, ni tsawon ka ji kayi noma ba, sai kai noma. Allah ya ji kan baba. Wace amin ba. قال حدثني يحيى عن مالك. Kun ji bambancin? Ta. قال حدثني يحيى عن مالك أنه بلغه, cewa ya riske shi, anna Umar bin Khattab, sai di Umar bin Khattab ya ce, qala, ya ce, la hukratu fi suqina, babu al-hukra a kasuwanmu, babu ɓoye abinci a kasuwanmu. Yace la ya'midu rijalun bi aidihim fudulun min azhabin. Yace la ya'midu rijalun, wato kada mutane su nufi, bi aidihim, da hannayensu, fudulun min azhabin, akwai wata rara, min azabin, na wato zinare, ila rizqin, daga arziki, min rizqin layi, daga arzikin Allah, nazala bi sahatina, wanda ya sauka a garinmu, fa yahtakirunahu alaina, su zo su ɓoye mana shi. Shine la hukratu fi suqina, babu ɓoye abinci a kasuwanninmu. Yace la ya'midu rijalun, kada wasu mutane, bi aidihim, da hannayensu, Fudulun min azab, dan sun ga suna da rana na zinare, su nufaci ila rizqin min rizqillah, zuwa arziki daga cikin arzikin Allah. Nazara bi satina, wanda ya sauka a garin mu, fa ya ta kiruna wa alina, su ɓoye mana. Wato kada kamar ana tsadar abinci, mutum dan yana jiya da kuɗi ya je ya siyo wannan abincin ya ɓoye, ga ɓoye za a zuwa siya. Ya ce walakin sai dai ayyuma jalibin jalaba ala amurati kabdi fishita. Ya ce sai dai dukkan mai kawo abinci daga waje kenan ko, ala amudi kabdi, akan gadon bayan dabbarsa, fishita wa saif, da sanyi ko zafi, fadalika da yafi Umar, to wannan bakon Umar ne. Fal yabi kaifa sha Allah, ya sai ya ce Allah ya so, wal yumsik kaifa sha Allah, ya riƙe ya ce Allah ma. An gane? Ya ce sai da Umar ke cewa babu ɓoye abinci a garuruwan, a cikin kasuwanninmu, kada mutum ya zo ya ɓoye abinci. Ya ce kada mutum la ya amidu rijal, kada mutum ya nufaci, kada wasu mutane su nufata da hannayensu rara daga cikin mai zinare, sai suna ganin suna da rara na zinare, su nufaci arziki daga cikin arzikin Allah wanda ya sauka a garinmu, su je su dinga ɓoye abinci a gare mu, baya halatta. Ya ce walakin ayyuma jalibin jalaba ala amuri kabdi fi shita'i wa sayf. Ya ce sai dai dukkanin mutumin da dukkanin masu kawo abinci wanda suke kawo abinci daga waje, da za su je su siyo abinci da sanyi ne ko da zafi, an gane ko, to irin wannan bakin Umar ne. Mutum ya je da wahala, ya je can wani garin ƙauye ya je ya siyo abinci da kuɗinsa, an gane, to wannan Imam Malik ce bakin Sayyid Umar ne, an gane. Mutum in ya ga dama ya sire ce so, in ya ga dama ya me ya riƙe yadda ya so, domin me shi je sha wahala ko da haka in ya ga dama ya riƙe abincinsa, in ya ga dama ya sayar. Kai ma ka je ka siyo mana kenan, an gane. Ba tsada ake ba, ya je siyo shi a ƙauye, ko tsadan ma ake je siyo shi a ƙauye, ya halatta me ya riƙe abinsa ko ya siyar lokacin da yake wannan ɗinsa, an gane. Kai ma za ka iya zuwa ƙauyen ka je ka siyo. Shine abin da sai kun gane hadisin? Na mai tafi aka suna ba. La wuqratu fi suqina, ba ɓoye abinci a cikin kasuwanninmu. La ya'midu rijalun bi aidihim, kada mutane su nufata da hannayensu, kada mutane su nufata bi aidihim fudulun min azabin, dan sun ga a hannayensu akwai rara ta zinare. Shine la ya'midu rijalun, kada mutane su nufaci bi aidihim fudulun min azabin, saboda sun ga a hannayensu akwai rara na zinare, ila rizqin min rizqillah, su nufaci arziki daga cikin arzikin Allah. Nazala bi sahatina, wanda ya sauka a garinmu, fa yahtakirunahu alaina, je su ɓoye shi a gare mu. Eh, ban ji ba? Fahimta zuwa ne a mene? Haji, akwai fahimta zuwa naki? Eh, akwai fahimta zuwa naki? Na ku ɗan jaba ne, muga bugun gardi ne. Muga tsalle-tsalle ku aka ba ku ina yanzu.
Wanne ya faɗa yanzu, wanne ya fassara yanzu?
Ɓoye shi a gare fa ya ta kiluna.
Shi ya fassara? Ɓoye shi a gare mu.
Na ban san fahimta zuwa wannan, kuma ina cikin rikodi a duba mu, amma dai mu a na original, wato copy wanda aka siya da kuɗi na, eh, wanda aka siya da kuɗi ba a cire ba a cikin sa, shi babu fahimta zuwa da nawa baya ta kiruna alaina. Eh, wata kwanar za ta yi da nawa. Wa haddathani an Malik an Yunus bin Yusuf an Sa'id bin Musayyib anna Umar bin Khattab. Eh, walakin sai dai ayyuma jalibin jalaba ala amudi kabdi, dukkan mai kawo abinci daga waje da ya kawo abinci akan gadon bayan dabbarsa, shine amudi kabdin, an gane ko, a dabbarsa fishi ta yi a sanyi wa saifu ko kuma zafi, fa zalika dhaifu Umar, to wannan bakon Umar ne. Fal yabi kaifa sha Allah, ya siyar ya ce Allah ya so, wal yumsi kaifa sha Allah, ya riƙe ya ce Allah ya so.
Sanyi ko zafi.
Ta kurawa ta kasan ayan gaurawa ne, gwarawa ne, kurawa ku tawa garan ƙasar ba. Ina jin fulatanci ne ko yarbanci da larabci ne.
Lokacin.
Abacha da Ifaga a gudu ta ya biyo mu tafi. Na ba mu saurari ko.
Wanne ne sanyi?
A shita sun yi sai zafi bazara. Wa haddathani an Malik an Yunus bin Yusuf an Sa'id bin Musayyab anna Umar bin Khattab, cewa Umar dan Khattab, ku kalli wancan sai ku da kan wancan nan. Anna Umar bin Khattab, cewa Umar dan Khattab marra bi Hatib bin Abi Balta'a, ya wuce ta wajen Hatib dan Abi Balta'a, wa huwa yabi'u dhabibun lahu bisuq, yana sai da wato busasshen inibinsa a kasuwa. Fa qala Umar bin Khattab, sai Umar dan Khattab ya ce da shi, imma an tazidu fi sayr, ko dai kai ƙari a cikin wannan farashin, wa imma an turfa min suqina, ko ka ɗauke kayan ka tafi gida, ka ɗauke mana shi daga cikin kasuwannin ka. An gane? Anna Umar bin Khattab, cewa Umar dan Khattab marra bi Hatib bin Abi Balta'a, ya wuce ta wajen Hatib dan Abi Balta'a, huwa yabi'u dabiban lahu bi suq, yana sai da alkamarsa, yana sai da wato busasshiyar alkamarsa a kasuwa. Wannan zuwa inibi ko ina sai da busasshen inibinsa a kasuwa. Fa qala Umar bin Khattab, sai Umar dan Khattab ya ce da shi, imma an tazidu fi sir, ya gaishe na sayarwa da ara, lalle kyauta aka bashi. Ba sai yayi ba, ya gaishe na sayarwa, ina sayarwa ara, kuma ga mutane, an gane, ga mutane sun je sun samu da tsada, ina sayarwa shi kuma da ara, kuma kowa wajen su ne zo, kuma da Allah da yawa sai kashe musu kasuwa. Fa qala Umar bin Khattab, sai Umar ya ce, imma an tazidu fi sayr, ko dai kai ƙari a cikin wannan hajar, ko in ma an tarfa min suke, ko kuma ka ɗauke shi daga cikin kasuwannin ka tafi da shi gida, ka je gida ka sayar. An gane? Yawwa. Eh, dai Umar ba wasa ne ba. Eh, a ne dai ba kasuwar. Ai ba kowa ne san gidansu ba. Ko don mutum yana kasuwa yana sai da abu da sauƙi, ba kowa ne san gidansu ba. Yake billahi an wun lafiya da lafiya. Wa haddathani an Malik, ai da tarabbus da al-hukra duk abu ɗaya, duk abu ɗaya ne. Shine jiran tarabbus, ka jira ka sai kaya kana jiran su tsada ka sai. Ya tarabbus jira cikin zabi. Wa haddathani an Malik annahu balaga wa anna Usman bin Affan, cewa Usman bin Affan kana yana anil hukura, yana yin hukura, wato yana al hukura shine wannan abu. Yana wancan hukura din ɓoye abinci a lokacin tsada.